Iyabul khalqi shine halittu wajen ku za su dawo, ba wajen Allah ba. Wa hisabukum alaikum, kuma hisabun ku za ku yi, ba Allah ba ne zai. Wa faslul kitab indakum. To dan Allah, wanda ke ganin ma in an mutu wajen wani za a koma ba wajen Allah ba, ai wannan magana ake ce ya zo ma ya zama musulmi tukunna, eh, ya zama mumini. Kuma ga fashi tantuwar Allah ne zai shi sa yake ta faɗa inna Allah sari'ul hisab, Allah yana da gaggawan mai hisabi. To la'akari da lokaci, bari in kunna kusan abu na ƙarshe. Akwai wata aƙida da suke ce mata aqidatur raja'a, aƙida ta me?
Wannan kuma wajen Allah su sauka ne a dawansu, kamar ma sun dawo in.
Kun gane samarin da suka mutu, duk wanda suka mutu a Abuja da nan Zamfara, in an yi rigima da Zaria da ina ne, to za su dawo.
Sakanta musu da kyakkyawan sakamako, domin ranar kiyama lallai gaskiyar magana shine duk gidan da babu shahidi za ga mutane suna ce ina ma da shahidi, domin aka ba an ce za a ba shahidi ceto na 'yan uwansa, dangin uwa da uba.
Eh, har ma su hayayyafa, su yi aure, su ci su sha. Lala, yanzu kai yanzu wani ya zo ya ce maka wanda ya mutu zai dawo, lala ya kamata ka ɗauke shi? Eh, to magana ta ƙarshe da zan kunna, saboda na ga lokaci yana hararar mu. Cikin zai kuskura bakin shi ya samu yarinya ƙarama ya ciccije ta. Ya je ya samu yarinyar mutane ƙarama ya dinga zabga mata cizo, malam. Eh, wallahi malam, saboda cizon da yawa yarinyar nan yayi yawa, dole yanzu ka gyara shi da su. Matsalar tsaro da aka fara samun sauƙi a wasu gurare, Allah ka sa sauƙin nan ya tabbata. Inda ba a samu sauƙi ba, Allah ka kawo mana sauƙi. Muna roƙon Allah farashin abinci ne.